Wai ko ka san wannan fili da ka siya, ka gina gida ko kake noma ko kake kasuwanci a kai, a zahirin gaskiya ba naka ba ne, mallakin gwamnatin jiha ne ƙarƙashin kulawan gwamna. Akwai wata doka da ake kiranta Land Use Act wanda aka ƙirƙire ta tun 19, I think 1978. Wannan doka ta mallakar wa duk wani filaye wata ƙasa dai da take ƙasar na ƙarƙashin kulawan gwamnoni na jihohi. Saboda haka, a matsayinka na wanda ka sayi fili, ka sani cewa ba naka ba ne, a kowane lokaci gwamnati za ta iya zuwa ta karɓa. Sai dai ƙa'idan karɓan wannan filin shine in za a yi amfani ne domin ciyar da al'umma gaba, wato for public purposes. Ba za a karɓe daga wajenka kuma a je a sayar a wani ba, duk da dai a Najeriya muke ana irin wannan zalunci. So amma ku sani cewa dole ya kasance kana da wani abu da ake kira C of O a duk wani fili da ka mallaka, wadda ake kiransa full name ɗin shine wato Certificate of Occupancy. Idan ka samu wannan certificate, shine kake da hayan wannan wajen, kana zaune a matsayin haya ne na tsawon shekara 99. Da wannan shekaru 99 sun cika sun wuce, so sai ka sake zuwa ka yi renewing. Saboda haka duk wani fili da ka siya, kar ka yi tunanin naka ne na dindindin. A'a, na gwamnati ne ƙarƙashin kulawan gwamna. Duk da dai ana samun wahala wajen samun wannan certificate of occupancy, wani kuma zaka iya dace, zaka iya siyan fili wanda yake da certificate of occupancy. So duk filin da ka siya, zaka samu abin da shi wancan wanda ya siyar maka ya rage na shekarun da yake, shine zaka ci gaba da riƙo a kai har zuwa lokacin da zai ƙare. Allah sa mun gane, sai anjima.